Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadud kashfu ghubati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Sirrin nan zan bayar. Yanda za ku fahimta dai, saboda abu wannan hannun dama ne, wancan kuma ta hannun hagu ne. Kaga ta hannun dama kyamara yana juyewa, amma dai makaranci dai zai gane gashi. Wannan shine hatimin da na ce ake rubutawa, sai a saka koyin dawisu a ciki. Ba hatimi ba ne gashi, ba ma sai ka yi hatimi ba. Kaga yadda yake haka, haka za ka rubuta sau ɗaya kawai. Sai ka aje koyin dawisu a tsakiya, ka nemi zare ja, fari, baki, ka ɗaure. Yanda na nuna maka, sai ka tona rami ka aje kuɗi a ƙasa, ka sa koyin a sama. Ka sake ɗaukan kuɗi ka aje a saman koyin, ka rufe. Daga baya ka zo ka zare kuɗaɗen, sai ka bar koyin a ciki. Muddin ƙasan ba a cire ba, kuɗi ne zai ringa shigo ma kawai, kai ma baka san me kai kana samu wannan kuɗi. Amma duk ranar da ka tona har kaga koyin ya fita kwata-kwata, ƙasa bai rufe shi ba, ya karye, aiki ba zai ba. Na yi wa kaina sosai. To wannan ya fi ka ringa ƙarya, aljanu ne suke kawo kuɗi, aljanu ne, ka kawo kuɗin ma kuɗi, ka kawo kuɗi zan yi maka kuɗi, zan maka dola. Mai gida, ban ce ba a yin dola ba, mai yi ba zai faɗa ba. Ban ce ba a yin dola ba, ban kuma ce aljani baya ba mutum kuɗi, ban kuma ce aljani baya iya satan gwal ya kawo maka la. Ban gaya ma haka ba. Abin da na faɗa maka, ka je ka yi aiki. Yaro ƙarami, sabon jini, ka je ka yi aiki mana. Ba ya fi ka zo ka zauna kawai kana karɓan micro, micro, micro. Ana ce micro, micro. Abin da aka san da micro, jan zeba, ba wani abu ba ne fa. Masu amfani da injin a teku, da teku, ruwan teku baya son injin. Kana sawa zai ɓata, zai ɓaci. Teku baya so. Turawan sun karanta technology ne. Baka ji Salman al-Farisu? Salman al-Farisu yana da wani hadisi, ka nema, za ka gan shi mujallale ne. Ai ya faɗa ciki. Ya ce in kana neman ilimi, in kana neman ilimi, ka je Bani Isra'ila, Misra kenan. In kana so ka samu duniya da sani na technology, ka je China. Mai gida, ban je China ba. Haka zalika, ban san ayoyin China ba, ban taɓa aiki da su ba. Amma yanda aka gaya mun shi zan gaya ma. Micro ɗin nan da kake gani ake cewa ana jan kuɗi da shi fa, ana aljani wayo da shi gaskiya, da shi mutane suke kama aljani. A yanzu haka in ka san wannan wurin akwai aljani, kana so ka kama shi, za ka saka shi a cikin bebin roba ne. Micro jan zeba, ka san kawo madubi baya gani, to aljani ma baya gani, amma yana jin ƙanshi. Cikin bebin roba ake sawa. In aljani ya zo ya taɓa shi kenan, hijabi ya fita kan shi, za ka gan shi ido da ido. Ko yaya ne za ka gan shi, yanda kake mutum haka za ka gan shi, shi ma gashi wurin, ba zai iya ɓoyuwa ba. To zai ji kunya, sai ya rufe idonsa haka, sai ka zo ka kama. Ni na faɗa, in aljani ya taɓa jan zeba kawai hijabin da Allah ya sa mai ne zai fita, za ka gan shi ido da ido. Ban ce ma na taɓa kama aljani ba fa, kar ka je ka yi min sharri. Ban ce ma na kama aljani ba fa, ban ce muka na taɓa kama ba fa, ina gaya ma ne. Micro jan zeba ana saka a injin da suke amfani a ruwan teku da manya-manyan kwale-kwale, manya-manyan nan ana saka su a ciki. To yawanci ba su hatsari, saboda aljani idan akwai micro a cikin abu yana jin kunyansa, baya so. Ƙanshin micro ɗin ma ya ishe shi. Ai jirgin sama ana sa. Ai ka san aljani ba zai iya zauna a sama. Ba wani sun ce Alistair yana zaune a sama ba. Alistair baya zama a sama. Amma yana tsakanin ƙasa da sama, amma ba a ƙasa, ba a sama yake zaune ba. Dan Alistair yana cikin gajimari, ya hau saman gajimari, ta yaya zai yi wa ƙananan, ta yaya zai yi wa malamai aiki? Mutum fa, ko kuma tsuntsu ko wani abu ba iya wuce saman gajimari fa. Jirgin sama yana shiga cikin gajimari. Gajimarin da ya yi ƙasa kaɗan, in ya yi sama bai isa ba. Alistara yana tsakanin sama da ƙasa, gaskiya ne malamai. Amma Alistara baya sama, ba zai iya sama ba, wanda zai iya zama sai wanda Allah ya tsaga mai zamansa a ciki. Ka gane, da akwai maciji a sama ai. Suna koyi kuma suna kinkishe koyayensu, maciji ni na gaya.
Akwai a sama da. Zancen micro ne na so na kawo, kuma na zo na gani shirme ne. Wani sun ce jan zeba yana jan kuɗi, yana ja baya ja. Kai yaro ƙarami sabon jini ne, za ka yi da kuɗi sata, kuɗin sata. In ka yi aiki da basiranka da ƙarfinka, kai karatu, alhamdulillah, ka ci naka na kanka, ya fi ka ringa sata. Eh, ka hau nafe dai ka zare waya aljihun mutum, ka je ka yi shaye-shaye, ka shiga gidan mutane, in an kama ka an kashe ka, wa ya jawo? Kai ka jawo kanka. Shekaran jiya muna magana da wani mutumina ne, wani abokina ne, ya ce shokin nan da muka saka, ƙadangare ma in ya taɓa yana mutuwa. Na ce mai abun da ya sa muka sa mun sani. Samarin yanzu ƙwaya suke sha, sai ƙwayan ya zuga su. In ka taɓa shokin ya ja ka sosai, ƙwayan zai sauka, hankalinka zai dawo. Sai sa muka sa. In ba haka ba, ƙwayan da suke sha za su ga ba jarumi sai su, amma in wuta ya ja su za su san akwai Ubangiji. Mashayi wuta, ruwa ba sa so. In ya taɓa su ƙwayan sauka yake, yana sauka kansu. A take hankalinsu zai dawo. Ko wani yana damun ku da iskanci, ka yi ku zuba mai ruwa kawai, za ku ga ƙwayan ya bar shi. Wannan ba abun zancen banza, zancen wofi, ka ringa shan ƙwaya kawai kana sata. Ka ba maza kunya wallahi. Namiji ya abun da aka san da namiji aiki. Kai ɗin kai ne kawai. Suna Allah yake ba mutum ɗaukaka, Allah ne yake bayarwa, amma ka yi ƙoƙari. Ka gane? Ka yi ƙoƙari. Haka Ubangiji yake so. Bari mu je zuwa kan kainuwa. Jijiyan kainuwa mallaka ne. Kamar yadda jijiyan gashi mallaka ne, jijiyan kainuwa. Wannan yanzu ba ya bushe a hannuna ba. In ka karyo wannan ka zuba turare a nan inda nake zaune yanzu. Kana zaune, ka zuba turare. Sai ka sa turaren a hannunka haka. Daga hannun, tafin hannunka ya fara ɗaukan zafi kaɗan kaɗan. Wanda kake so ya neme ka ko wanda kake so ka karɓa abu a gun shi, ka kira sunansa ka tofa. Sai ka shafa turaren a fuskanka, sai ka je ka haɗu da mai shi, ka gaya mai uzurinka. Mai gida zai yi. Na mace, hajiya, iyayenmu mata, in kun san kainuwa wannan, bara ma ku yi faɗa da mazajen ku. Wannan za ku daka busasshen shi, in ya daku sosai, za ku zo ku wanke bargon da kuke shimfiɗa kan katifa. Ku ɗebi garin wannan ku fara sa a ƙasa bokiti, sai ku zuba omon a kai, sai ku saka bargon a ciki, sai ku zuba ma bargon ruwa ku bar shi. Ko zanin gado, bedsheet wannan ku bar shi a ciki. Ya yi awa 2 sai ku wanke ku shanya. A daren in kin shimfiɗa, in har mijinki ya kwanta kai, ya haramta wata mace a waje. Ban san matansa na sunna na gida ba, amma a waje ƙaryansa ne. Bai isa ba, man yayi ma ba zai yi ba. Jijiyoyin shi ba za su taɓa tashi ba, babu cin amana ya ƙare. Ke ma in kin je waje ma ba za ki yi. Yawancin mata ciwon kai yake sa su. A na je buki kaina yana ciwo ne, kaza kaza, ba shi ba ne fa. Ko kin yi waya, in kin yi waya da wani da ba muharramin ki ba, za ku haɗu za ki ciwon kai. Ke da ke yi wa mijinki fa, ke ma za ki ciwon kai. Miji ma in ya fita waje, a bari in kira ogana, in ji ina yake, ka je ka kira wata budurwa za ku haɗu, banza ne, gwara ma kar ka yi. Saboda in ka je ba zai yi ba. Kainuwa yana yi. Kainuwa wannan da ƙafan wannan, amma zan ga sirri nan, don Allah in ba matanka ba kar ka yi wa wata. In ka yi Allah ya isa. Sai dai matanka. Gaskiyan zance, in ba ɗaura aure a tsakaninku ba, in ka yi wa wata, Allah ya isa, na cire kaina. Saboda dangerous ne. Ka yi shi a yanzu, a yanzu ka gan shi. Mai gida. Kafan gafiya za ka nema. Na baya guda biyu. Da kainuwa ka haɗa su ka daka. In ka daka yayi laushi sosai, za ka nemi ƙaramin gora ko buta ka zuba ciki. Namiji ne za ka yi tsarki da shi kwana 7. Na mace za ka yi tsarki da shi kwana 11. Na mace ne ta haɗa. Mai gida ya ƙare fa. Daga ke sai dai kishiya aure, aure nufin Allah ne, wannan ban sani ba. Amma mai gida za ka ga abun mamaki. Za ka ga abun mamaki sosai. Insha Allah. Allah ya sa mu dace. Akwai sirrin da na yi ma magana akan kainuwa wanda zan ba da, wanda za ka iya tada bishiya yanzu ka shuka, yanzu yanzu ka shuka masara ya tashi, ko ka shuka hatsi yanzu yanzu ya tashi. Ina so in bayar da jijiyoyin kainuwa